Alhaji, maganan kuɗin nan ba mu yanda za mu yi ne. Kuma mun yi ƙoƙarin mu ɗan abun nan.
Kaga, ba da ka nake al'amurana ba. Na yi bincike akan yaron nan, na gano yaro ne ɗan sharholiya. Irin yaran nan ne masu su burge kansu, su burge 'yan mata, su burge abokanai. Sharholiya ya yi a rayuwarsa. To ka sani, in dai akan wannan maganan ne, ba zan ƙara takowa ƙofar gidan nan ba akan wannan maganan. Amma wallahi ba zan bar kuɗina ba sai an biya ni. Zan bi dukkanin hanya, duk wani matakin da zan bi, zan bi, ina gaya maka in tabbatar da na karɓi kuɗina. Amma ba zan ƙara takowa ƙofar gidan nan ba in dai akan wannan kuɗin ne.
Ka daɗe baka ɗau duk matakin da zaka ɗauka ba.
Shi kuma wannan wane ne?
Ɗan uwan mamacin ne.
Alhaki dan ko hannun haɗa shi ke mannewa, duniya juya ko ta yi cikin bata haife ba. Alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani, kuma haki idan har an ka biya shi da nauyin mizani. Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyin mizani. Mai cin haƙin mutane ya fita sashen 'yan birni. Jarabta in ta bi alhaki sai an yi kuka.
Ka fito? Ina jakunkunan naka?
Duk an fita da su, an fita da kaya, yana mota.
To da kyau.
An riga da an
Da kyau. Don Allah. Don Allah, don Annabi, ka mai da hankali akan abin da zai kai ka Ghana. Ka tsaya abin da ya shigar da kai ƙasarsu, ka sa hankali a kansa don Allah, ban da zuwa ɗauko magana.
Insha Allah duk abin da ya kai ni, insha Allah babu abin da zan canja. Abin da ya kai ni dama ƙwallon ƙafa ne nan. Na shahara duniya gaba ɗaya ta sani. In Allah ya yarda ba za ka same ni da wani abu wanda yake ba daidai ba.
To yawwa, haka nake so, haka nake so. Kuma ka sani, sarki goma zamani goma.
Ƙwarai kuwa.
Kowace jama'a ka gani akwai irin nasu tsarin. Wannan zafin kai naka, kada ka je Ghana ka ce za ka yi masa zafin kai, ka tsaya don Allah don Annabi, dokarsu daban dokanmu daban.
Ƙwarai kuwa.
Kar ka sake ka taka musu doka. Duk abin da ka ji an ce haramun ne doka ta hana shi, don Allah ka kiyaye shi.
Insha Allah Daddy.
Yawwa.
Insha Allah ina mai ƙara godiya Daddy. Duk wanda ya same ka a matsayin uba ya gama yin sa'a a rayuwarsa. So sannan kuma duk wanda ya rasa ka a matsayin uba Daddy ya yi babbar asara. Ina godiya Daddy, Allah saka da alkhairi abin da aka yi mini.
Allah na tuba, kai in ban da abinka. Dan wa nake wannan fafutuka? Kai kaɗai na mallaka, kuma duk wani faɗi tashi da kaga ina yi saboda kai ne. Saboda ka kula. Yawwa. Ehe. Magana ta biyu. Kar ka ga an cika maka akawun ɗinka da kuɗi ka je ka dirfafin ka ta kishin kuɗi, don Allah don Annabi. Idan ka shiga gari ka tsaya ka saurara, an ce baka san gari ba saurari daka. Ka fahimci ka laƙance da tafiyar take. Ka gane? Kar ka fara ɓarzar kuɗi kai ku ba a je nan da can ba kuɗi su ƙare. Kuma kada ka bari kuɗin nan su yi ƙasa ba tare da ka gaya min ba. Kana ganin sun yi ƙasa ka yi min magana in ƙara zuba maka wasu.
To insha Allah.
Ka ji na gaya maka.
To shikenan da. Shikenan.
Yawwa. To Allah a kiyaye.
Insha Allah ba damuwa da tunda mai ƙara godiya.
Muna nan za mu riƙa kallon ku a talabijin, muna muje direba na waje.
Muna nan za mu kallon ku a talabijin.
Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyin mizani. Mai cin
Yawwa. Ina shi Kamari? Kamari? To. Ƙara fitowa. Yawwa. To gashi na ya kintsa. Eh. Don Allah sai a kula.
To Dad.
Ka gane? A kula.
Insha Allah Dad, idan mun je da zaran mun sauka ne zan fara kira mu faɗa ma mun sauka lafiya.
To da kyau. Allah sauke ka lafiya. Lamari?
To Dad.
Alhaji Allah.
Sai kun dawo ke.
Insha Allah. A yadda kake gaya min haka nake sani. Ina gaya ma. Buɗe mana ƙofa.
Alhaki, alhaki, alhaki. In mutum mai cin haƙi ne, ko kuma mai cutar mutane, a hankali.
Sauka lafiya da Allah kiyaye. Allah kiyaye. Da lafiya.
Alƙalanci ƙa'ida ne, Allah mai ƙwatar haƙi ne, mai ƙwace har masu sane, da macuci mai ci a zaune.
Ka shirya ba mu amsar ne?
Wace amsa, ofisa?
Tambayar ka nake.
In baka manta ba, ai ka tambaye ni na baka amsa tun a baya.
Ba na so mu bi da kai ta hanyar da ba ita kenan ba wajen samun wannan amsar. Ka san yadda muka yi fice wajen iya bincike a wannan division ɗin. Ina za mu samu Alhaji Garba?
Tabbas. Ina da amsa, zan kuma baka ita, amma ina da sharaɗi.
Menene sharaɗinka?
Kamar yadda na ma alƙawari zan gaya ma gaskiya. Akwai wasu kuɗi da Alhaji ya aje 1 point wani abu ya ce na ɗauka na kai masa hotel. Amma cewa ya kafin na kai masa da awa ɗaya na kira shi.
Za ka kira shi yanzu.
To.
Idan ka kira shi ka faɗa masa kana zuwa nan da awa ɗaya. Amma ina so ka sami shi a hands free.
Assalamu alaikum. Allah ya taimaki adalin mai gida. To shi kenan, kamar yadda ka ce na ɗauko, na ɗauko kuɗin. Kuma ka ce na kira ka kafin awa ɗaya, to na ga lokacin yayi. Ka san duk abin da aka yi ƙa'ida yana ba da fa'ida, shi yasa na kira ka. Okay. Okay. So am I coming to that? Na gode. To shi kenan, na gode ranka, Allah ya taimake ka. Yawa, to ranka dai ka ga na yi waya da shi. A hands free kuma.
Ka yi kyan kai.
Na gode.
Alhaki dan ko hannun haɗa shi ke mannewa, duniya juya ko ta yi.
Alhaji ne ya sake kira.
To officer.
Ka ɗauka, amma ka sami ita hands free.
Okay. Hello Alhaji.
Yawa, za ka iya zuwa yanzu sakamakon na zama direba.
To babu komai, ina kan hanya Alhaji. Na gode.
Alhaki.
Alhaji, ka fito?
Na fito.
An da fitowa.
An aiwatar da abin nan ko?
An aiwatar.
Alhaji, na yi ni.
Lafiya lau. Kai, ya aka yi ban san ka ba? Duk mutane suke reception nan ba wanda ban sani ba.
Eh Alhaji, saboda na ɗan je break ne. Yau na dawo. Yau ne hutuna ya ƙare yasa.
Ok. Sannu ku? Yawa. Abin da nake so da kai.
To Alhaji.
An jima zan zo ka kan abin nan ɗin nan.
To Alhaji, ba matsala.
Yawa.
In ka fito.
Yawa.
Allah ya taimaki adalin mai gida.
Iro?
Haba. Ranka dai, I called your number, I couldn't get you. Tun ɗazu ashe kana reception.
Wallahi.
Allah ya taimake ka.
Ya aka yi?
To, Maganar dai kuɗin da kace na je cikin sif ɗinka na ɗauko 1.7 million. Wallahi da na je kuɗin nan dai 1.5 na samu, 1.2 afwan. Ba don komai ba saboda Hajiya da na tambaye ta ce wallahi ta ɗauki 500,000 a ciki.
Why?
Ita da Surayya kila ko sun ci dabge ranka ya daɗe. Yanzu dai kaga iya 1.2 ɗin ne ma a ciki.
Shikenan, mayar da su.
To Allah ya taimake ka. Kai ke kyautar ɗan mutum da uwarsa ranka ya daɗe. Na ko gode. Allah ya taimake ka. Kai ke kyautar ɗan mutum da uwarsa. Na gode ranka ya daɗe. Allah baka yawan.
Ga wannan ka hawa abun hawa.
Ranka ya daɗe, hada ni ma?
Abin da nake so da kai kuma.
Allah ya taimake ka.
Duk wanda ya kira ka da wata baƙuwar lamba, ka ɗaga.
To
Domin ni ma zan iya kiranka da kowace irin lamba.
Haka za a yi ranka ya daɗe?
Ka ji abin da na gaya maka.
Allah ya taimake ka. Allah ya ma arzikin da babu talauci a bayansa.
Amin, je ka sai an jima.
Adalin mai gida.
Kada ka ji motsa, kana motsa zan fasa ma kai.
You're under arrest.
Alhaki na kama mai shi, kankani ne ko matashi. Alhaki in ya ritsa shi, bai taɓa samun nasara ba.
Alhaji Garba.
Na'am.
Ko me alaƙar ka da ɗan Bala kuma me yasa ka kashe shi?
A alaƙa ta da ɗan Bala ba wani abu ne face mutunci, zumunci. Kuma ni bai taɓa ɓata min rai ba balantana in ji ya mu abin da ba daidai ba. Sannan kuma mun ɗau tsawon lokaci muna harkar kasuwanci da shi.
Amma me yasa ka kashe shi?
Ofisa, ina ganin kana so ka wahalar da kanka ne. Tambaya uku kawai za ka yi ka cimma target ɗin abin da kake so.
Kai Alhaji, dakata. Kana so ka koya min aiki ne? Ka bani kawai amsar tambayar da na ma.
To ba ni na kashe shi ba, amma ni na ba da umarnin a kashe shi. Ina ƙoƙarin aiwatar da plan na biyu kuka kama ni. Kama ni da kuka yi shi ya ɓata min target ɗina.
Kana nufin bayan ɗan Bala akwai wanda kake da target a kansa?
Haka ne. Sanda ɗan Bala ya zo, ba shi kaɗai ya zo ba. Sun zo shi da wani ne. Hakan ya tabbatar min da cewa idan na bar shi, to tamkar na kashe maciji ban sare kan ba ne.
Kai Alhaji, wato ko da na sanin kisan da kai baka yi har kake yunkurin sake kashe wani ko?
Me yasa zan yi da na sanin aikina?
Sana'arka kuma? Ka ce ba kai kai kisan ba, umarni ka bayar aka yi.
Ofisa, wai me yasa kake son mai da hannun agogo baya ne? Kana dinga maimaita zance, ko don saboda lokacin da yake da arha a gurinka.
Kar ka manta inda kake.
Inda nake tarko ne kawai, amma ba makomata ba ce.
Ai na ka ɓoye daloli.
Babu su, kuma babu labarinsu.
Babu su, babu labarinsu. Na za mu sami yaranka.
Yara na su biyu ne. Ɗaya ko yanzu na kira muku shi zai zo nan, amma ɗaya kuwa mai wayo ne.
Baka bani amsar tambayar da nake ba ba.
Yes, come in. Osi.
An kai ɗisa.
Ya gani?
Lafiya lau sa.
Adalla.
An kai ɗi wallahi mun bincika mutumin nan, amma ya ƙi ba mu haɗin kai har yanzu ba maganar wannan kuɗaɗen.
Ok. Kuma duk kun bincika inda ya kamata ku bincika?
Haran kai ɗaya ɗakunan sa biyu na hotel duka sai da muka yi kace-kace da su muka sunci gadajen. Amma babu wani abu a ƙasa da ya wuce ko matsansa da muka taho da su.
Ok. Ok. Ba wani abu. Thank you.
Yes sir.
Salamu alaikum Alhaji, barka zuwa. Barka zuwa Alhaji, zo ga wajen da za ka zauna dan.
Ba zama na zo yi ba. Ina aka kwana dangane da takarda da na aiko muku?
Alhaji, maganan kuɗin nan ba mu yanda za mu yi ne. Kuma mun yi ƙoƙarin mu ɗan abun nan.
Kaga, ba da ka nake al'amurana ba. Na yi bincike akan yaron nan, na gano yaro ne ɗan sharholiya. Irin yaran nan ne masu su burge kansu, su burge 'yan mata, su burge abokanai. Sharholiya ya yi a rayuwarsa.
To ka sani, in dai akan wannan maganan ne, ba zan ƙara takowa ƙofar gidan nan ba akan wannan maganan. Amma wallahi ba zan bar kuɗina ba sai an biya ni. Zan bi dukkanin hanya, duk wani matakin da zan bi, zan bi, ina gaya maka in tabbatar da na karɓi kuɗina, amma ba zan ƙara takowa ƙofar gidan nan ba in dai akan wannan kuɗin ne.
Ka daɗe baka ɗau duk matakin da zaka ɗauka ba.
Shi kuma wannan wane ne?
Dan uwan mamacin ne.
Haba baba, ya za a yi mutum ba rangwantawa, ba tausayi, babu imani cikin lamuransa?
Yo kai da dama yana dan uwa kaman ka, amma katan kawai kawai zo na kake a gidan gado. Ka biya wa dan uwanka bashi ya samu kwanciyar kabari.
Kai ba a ƙarƙashin ka yake rayuwa ba, a ƙarƙashin ka yake aiki ai. Duk wanda zai tausaya masa bayan ka ne.
Ai bai da gado na. Kai da yake da gadon ka kuma ka ci za a tsoho ya samu ya aje ka a gidan gado, ka biya wa dan uwanka bashi ka huta. Kai Lamari, mu je da Allah.
Daga an yi maganar mutane wai ku ce ku masu arziki, masu kuɗi dai. Ai arziki ba haka yake ba wallahi.
Ni kake gaya ma wannan maganar kuma kana zaune gidan gado. Za mu gauraye da kai har tsohon naka.
Kai ko Nazifi, me yasa kai haka?
Baba, wayannan mutanen irin abin da ya dace da su kenan, dan tun farkon zuwansa ƙofar gida da mun haɗu da shi ba zai sake dawowa ba wallahi. Haba, ba a rangwanta musu in dai ba su rangwanta mana ba mu wallahi.
Alhaji, ka yi haƙuri. Gashi wanda bai kai ya gaya maka magana ba, ya zo ya faɗa maka.
To ai ko gashi nan ya taɓo sule. Billahi lazi sai ya gane kuransa. Da kansa sai ya zo ya durƙusa gwiwa bibi yana roƙona wallahi.
To, amma Alhaji, zance fa na gaskiya kan da laifi. Don babu ɗan da zai yadda a walakanta ubansa a gaban shi.
Ɗanmari, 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 idan baka kiyaye ni ba, wallahi zan ci mutunci kai ma.
Alhaji.
Mutumin banza, mutumin wofi.
Shikenan. Yadda nake gaya maka zancen nan haka kake jin zancen nan.
Banda mutumin kana tare da ni sannan kuma wai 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 har kana bai ma wani gaskiya?
Shikenan.
Alhaki na kama mai shi, ƙanƙani ne ko matashi. Alhaki in ya ritsa shi, bai taɓa samun nasara ba. Alhaki, alhaki, alhaki. In mutum mai cin haƙi ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Barkan ku da zuwa.
Ya aikin naku?
Lafiya alhamdulillah. Ko kamar na suna gane fuskar ka.
Ai ba abin mamaki ba ne, ai ka san ɗan sanda abokin kowa ne amma ban da ɓarawo.
Na haka ne. Kwatsam sai ga ku a cikin makarantar mu. Allah ya sa dai lafiya.
Da Allah wani ɗalibi muke tambaya. Hamisu Adamu. NCE 2 yake kuma yana karanta Mass Education ne.
Hamisu Adamu kamar na san shi. Na san shi.
Are you sure ka san Hamisu Adamu?
Tabbas Hamisu Adamu na san shi. Ai Starboy ake kiransa. Abin da ya kamata a yi, a je ofis ɗin BC saboda shi ya kamata ya ba da umarnin abin da ya kamata ya yi a makarantar nan. Saboda haka Malam Tanimu, ka raka su ofis ɗin BC.
Malam Tanimu, yaya?
Lafiya lau, ba kaya baƙi ne.
Baƙi kuma? Ce musu shigo. Amin wa alaikum salam. Bismillah ku zauna.
Kai barka da aiki.
Yawa sannu.
Sunana Abubakar Sadiq daga State Security Service. Wannan abokin aikina ne.
Sannun ku da zuwa.
Mun zo ne za mu tafi da wani ɗaya daga cikin ɗalibanka sakamakon wani bincike da muke yi. Wannan warrant of arrest ne.
Ta wannan ba laifi. Ai hukumar makaranta ta ba ku dama in har wani ya yi laifi ku shigo ku kama shi ko waye. Har in za ku gane yaron da ya yi muku laifi sai ku je ku tafi da shi.
Security da ya kamu ya tabbatar mana da cewa ya san yaron. Da bai san shi ba ma za mu je mu samu student affairs, shi zai nemo mana yaron.
To ba damuwa, sai ku je raka ku.
Mun gode ranka ya daɗe.
Madalla.
Kakka damu, just a minute, zaka je ka tambaya, zaka amsa tambayoyinka sannan ka dawo. Ka kwantar da hankalinka, ba wata damuwa ba ne ba.
To ka karfa ku manta nan makaranta ce.
Kar ka damu Starboy, da sanin hukumar makaranta za mu je, mu je da Allah, kar ka damu.
Kwantar da hankalinka, mu je da Allah.
Tabbas na zauna a Gwammaja, kuma Alhaji Zakariya yana da kyakkyawar mu'amala kuma ya san haƙƙin maƙotaka.
Gaskiya ne. Dama ko an ce min kai kaɗai ne ka san inda yake a wannan lokacin.
Inda gizo yake saƙar, na jima ba mu haɗu da Alhaji Zakariya ba, amma ya taɓa turo min da wasiƙar gaisuwa da daɗewa. Matsalar wasiƙar ba ta ɗauke da wani adireshi da za ta nuna alamar inda yake. Amma dai tabbas na san a garin Dutse yake.
Ka ce a garin Dutse yake, amma dai Dutse tana da faɗi. Ba mu san ta inda za mu fara neman sa ba.
Wannan ita ce matsalar, amma lamarinka babban lamari ne. Kuma ganin Alhaji Zakariya shi ne zai warware maka komai.
Wannan gaskiya ne. Ni dai kam tsugunna ba ta ƙare mun ba.
Ni fa da gaskiya ta. Kuma ba na neman taimakon kowa sai na Allah. Kuma wallahi wannan division ɗin idan na ga dama sai na maka ta a kotu. Saboda ta jawo min asarar text ɗin da zan yi. Dan me za a yi min haka?
Shiga shiga. Allah mu je mu. Mu je mana. Mu je mu je mu je mu je mu je. Mu je mu je mu je.
Kai ne a nan? Aiki ya ɓaci.
Mu je mu je mu je mu je mu je. Mu je, go inside. Malam shiga. Shiga.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sannun ku da aiki.
Barka barka da zuwa.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Na zo wajen shugaban wajen nan ne.
Shugaba?
Eh.
Ai shugaban nan guda biyu ne, DPO ko kuma DCO.
Ya, shugaban dai.
Ok, DPO kenan. To a ce daga ina kenan?
Ni ne uban wannan yaro da ake magana a kan shi.
To, shikenan. Raita, je ka je DPO ka ce an zo gurin sa.
To daga ina za shi?
Ka ce wannan bakon nan ne ya zo.
Ya ce a shiga da shi.
Ok, ya ce a shiga da shi? To bismillah Alhaji. Bismillah.
Baba ka ce ne maka barazana?
Eh, ranka ɗaya yana zuwa gidana yana mun barazana, ya ce zai ɗauki mummunan mataki a kaina. Shine na zo nan in kawo muku maganan nan.
Ok. To ai shi Alhaji in banda abinsa ai bai da hurumin da zai ce zai neme ka da sunan wani a bashi wani kuɗi, tunda kes ɗin nan a gaban mu yake. Kuma duk abin da muke yi muna yi iya bakin ƙoƙarinmu domin mu kawo ƙarshen al'amarin nan. Amma da Allah ka yi haƙuri, insha Allah zan masa magana. Ba zai sake zuwa ba.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Amin amin. To na gode baba. Na gode baba.
Alƙalanci ƙa'ida ne.
Kayan zuru-zuru. Kai, gali. To bari ka ji. Tunda dai kuɗin nan na bi kuɗin nan, na bi kuɗin nan. Dan in samu kuɗi na su dawo sun ƙi su dawo sai walawala ake taimu. Kai kuma ba ka da wata magana tartibiya da za ka yi min akan maganan kuɗi na dan in ji yadda za kuɗi na su fito. To gali ni na yanke shawara.
Alhaji, to wani shawara ka ɗauka?
Hukuncin nan ɗauka ya bayyane ki. A bayyane ki, gali kai ka ɗauki kuɗin nan ka bayar da hannunka. Sannan duk wata hanya da zan bi kuɗin nan in samu a dawo da su, ni na gama gali babu ruwanka kashin take. To wallahi ba zan ɗauki asara ba gali. To saboda haka ni shawarar da na ɗauka shine Zan riƙa ɗauka albashin har sai kuɗi na sun dawo.
Amma Alhaji.
Amma me? Ka san kana da wata hanyar da za a tuntuni baka faɗa ba? Za ka nema kuci. Wallahi ba zan ɗauki irin wannan ba. Allah ka ji na gaya maka. Ƙarya ne.
Alhaki, alhaki, alhaki.
Hello? Ok, yallaɓai. Insha Allah zan zo. Alhaji, daga police station ne aka kira ni, wataƙila ko an samu wani labari daga zancen ɗan Bala.
Lambar buhu daga baya kenan. Yana ga na ɗauki mataki.
Alhaki dan ko hannun haɗa shi ke mannewa, duniya juya ko ta yi cikin bata haife ba. Alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani, kuma haki idan har an ka biya shi da nauyin mizani. Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyin mizani.